Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta Barcelona Hausa TV. Har yanzu dai Barcelona na ƙoƙarin shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich domin signing ɗin Robert Lewandowski. Har sau uku ne Barcelona take miƙa tayin ɗan wasan ga Bayern Munich, amma Bayern Munich ta ƙi aminta. Ita ta ce sai dai a bata €50 million cash domin ɗaukar ɗan wasa Robert Lewandowski. Agent ɗin Robert Lewandowski ya kira President ɗin Barcelona Joan Laporta, ya ce mishi kada ya ƙara kuɗi akan abin da ya saka domin sayen ɗan wasan, ya bar shi a haka. Sai dai har yanzu ba mu san dalilin da ya sa agent ɗin Robert Lewandowski ya kira President ɗin Barcelona ba, inda yake ce mishi kada a ƙara kuɗi akan kuɗi da aka tura domin tayin Robert Lewandowski. Amma ba mamaki ya samu labarin cewa Bayern Munich za su amshi tayin da Barcelona ta yi musu ne daga ƙarshe. Alamu sun nuna mana cewa idan har Ousmane Dembele ya sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ta Barcelona, Memphis Depay zai tashi daga ƙungiyar, saboda Barcelona na harin ɗauko ɗan wasan Leeds United Raphinha. In ko har ta ɗauko Raphinha, to ya zama dole ta sallami Memphis Depay. A yanzu haka dai akwai ƙungiyoyi da suka miƙa tayin Memphis Depay, inda suka ce za su saye shi fam miliyan €20 million. Barcelona kuma tana neman €22 million ne akan ɗan wasan.